الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن السادة التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. Allah barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a wanda ya dace da 26 ga watan Rabiul Sani, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1445, wanda ya dace da goma sha nawa na uku, wanda ya dace da 10 ga watan 11 miladiya shekara 2023. Muna cikin wannan hadisi na Arba'un Nawawi. A satin da ya gabata mun kwana ƙarshen hadisi na 19, yau za mu fara har farkon hadisi na 20. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu cikin dukan abin da za mu faɗa. الحديث العشرون، حديثنا 20، عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه. An karɓo hadisi daga Abi Mas'ud, wato baban Mas'ud. Wane ne baban Mas'ud? Shine Uqbata bin Amr, Uqbata dan Amr, wato al-Ansari, mutumin Madina, al-Badri, wanda kuma yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badr. Wannan wata daraja ce a cikin sahabban manzon Allah. Akwai sahabbai su 313 wanda suka je yaƙin Badr. A duk lokacin da wata qadiya ta zaɓo cikin ambatan sunansu, akan ce da su al-Badri. Wannan ƙarin daraja ne. Ina fatan mun gane. Duk wanda ya yi aikin alkhairin da Allah ya ambace shi a wani matsayi na musamman, in ba a bar hasada ba, ambata masa matsayinsa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a waɗanda suka ji yaƙin Badar su ne sahabbai wanda suke kan ɗabƙa ta biyu a darajar sahabbai. Akwai ɗabƙa ta farko, su ne waɗanda ake cewa da su ashraful mubashirin bil janna. A cikin su akwai khulafa'ur rashidun guda huɗu. In muka ware sai mu ce ashraful mubashirin bil janna gaba ɗayan su. A cikin ashraful mubashirin bil janna, sannan kuma akwai su ne daraja ta farko ke. Daraja ta biyu su ne ahlul Badar, sahabban da suka halarci yaƙin Badar tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan sai ahlul bai'atul ridwan, wanda Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Su ma wannan su ne kan ɗabqa ta wato uku. Haka ne suke kan ɗabqa ɗabqa, tare da cewa dukkaninsu Allah ya ce laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Da muhajir ɗin da al-ansar ɗin duka Allah ya yarda da su. Ƙarshe sai muka Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Duka Allah ya yarda da su baki ɗaya. Amma wannan ƙarin daraja ne a ambaci sahabi a ce gashi ya je Badar, ko a ce daga cikin arba'atul ridwan ko arba'atul aqba. To shi wannan sahabi din ya daga cikin sahabbai masu girma, wanda shi ne Uqbat bin Amr al-Ansari, wanda kuma da shi ne wato aka yi bai'atul aqba. Akwai bai'at da ake cewa bai'atul aqbatul ula, akwai bai'atul aqbatis saniya, wato hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sauran shekara ɗaya, akwai sahabban da suka zo ɗan kasuwa daga Madina wanda suka yi manzon Allah bai'a a nan jikin Aqaba, sai ake ambatan su ahlu bai'atul aqba. Bayan shekara ta dawo, bayan manzon Allah ya haɗa su da Abdullahi bin Ummi Maktumin da na kawo sunan sahabin da ya faɗa satin can, wanda ya je koyar da su addini da sauransu. Da shekara ta zo kuma wannan su 18, da shekara ta zagayo suka zo su 70 da wani abu, suka yi bai'a tare da manzon Allah, ita ce bai'atul aqbati saniya. To shi wato Abi Mas'ud Uqbat bin Amr ya daga cikin waɗanda suke wannan bai'a ɗin lokacin yana ɗan ƙanƙani, yana da ƙarin shekaru 2 iyayensa aka yi manzon Allah bai'a a nan, wato a nan a Madina, a Makka.
Da hijira zuwa shekara ɗaya. Sannan kuma ya an rawaito hadisai a hannunsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai 100 da guda biyu. Wannan hadisin yana daga cikin hadisai 100 da ƙwaya biyu nan wanda aka halarta, wanda aka ainihin rawaito daga shi Uqbatu bin Amr, sahabi mai girma. Daga cikin hadisan nasu 102, Bukhari da Muslim sun haɗu akan guda tara wanda suka karɓa. Bukhari ya kawo, Muslim ya kawo, wato guda tara. Sannan Bukhari ya kawo ƙwaya ɗaya shi kaɗai wanda ba su haɗu da Muslim ba, hadisi ƙwaya ɗaya. Sannan wato sannan shi kuma Muslim, shi kuma al-Imam Muslim ya kawo guda bakwai wanda shi kaɗai ya wato ya kawo hadisan Uqbatu bin Amr. To haka ne yana da farla sosai da girma. Wajensa shi aka rawaito wannan hadisin daga wajensa, ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi Allah ya da mutum Allah tabbata a gare shi ya ce, inna mimma adraka an-nas min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastah fasna' ma shi'ta. Yace lallai ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da mutane suka riska ya zamto zancen da yake gudana akan doron harshensu, wanda sun gaji wannan kalaman ne min kalamin nubuwati ula, daga zantukan annabawan farko, shine idza lam tastah fasna ma shi'ta, idan baka da kunya kai abin da ka ga dama. Annabawa daga cikin mutaqaddimin sun faɗi wannan maganganu a al'ummatansu, sannan kuma magana ta gangaro a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna ta yawan maimaita kalma din. Shi da annabi ce daga cikin abin da al'ummatai suka riska suka gaje su cikin zantukan annabawan farko akwai wannan kalma da take yawo ta zama kamar masrul arabi. Akwai abin da ake cewa masrul arabi, magana wacce ke ƙunshi da karin magana ta ringa gudana a harshen Larabawa, to aka faɗi asalinta. Ina fata mun gane wannan magana tana gudana akan harshen Larabawa. Idan baka da kunya, iya abin da ka ga dama. Irin wannan maganganu ko a Hausance akwai irin su ko wanda suna gudana kai magana ne a harshen bakin malam Bahaushe. To Larabawa suna yawan faɗin idza lam tastai fasna ma shi'ta. Sai annabi ce daga cikin abin da al'ummatai suka riska, cikin abin da suka gada daga zantukan annabawan farko, wannan kalmar tana ciki. Idan ba ka da kunya, ka aikata abin da ka gada. Ko yanzu mutum mara kunya idan yi abu kaza ta kaza ce ai ba shi da kunya, saboda ka kar a kula shi dan mara kunya. Kaga shi mara kunya babu abin mamaki cikin ayyukansa. Duk abin da ya aikata za a ce to ai dan wani yayi kaza abin mamaki ne, ai mara kunya ne, ko ba haka? Amma idan mutumin kirki ya abin da bai dace da shi ba, sai ya ce habawa ne, kamar kai mutumin kirki wanda ka gaji mutunci, ya za ka yi abu kaza irin na mutanen banza wanda ba su gaji mutunci ba? Saboda an san ya gaji mutunci, ya gaji kunya, ko sai a yi mamakin abin da ya aikata. Amma wanda bai gaji kunya ba, bai gaji mutunci ba, idan yi wani abu sai a ce jinin suwa da ne ba dan ya yi kaza akwai abin mamaki, saboda bai gaji kunya a gidansu. Idan baka da kunya ka aikata abin da ka dama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malamai suka ce a faɗin wannan kalmar cewa idza lam tastah fasna ma shi'ta, ba kuma ana ba mutum umarni ne cewa je kai aikata abin da ga dama ba da kai mara kunya ne. Ba ana baka umarni kuma da aikata kowane irin aiki ba duk kasantarsa don kai mara kunya ne. Kamar gatse ne ake maka, kamar shagube ne ake wa mutum da cewa idan baka da kunya ka aikata abin da ka ga dama. Irin wannan ya zo da ma'anoni wanda suke masu yawa. Daga ciki akwai zantukan da malum masu kai sun kawo zantuka guda biyu. Suka ce zance na farko, wato ana maka wato gargaɗi ne da kuma ishara cikin tanadin azaba da Allah yake wa wanda ba shi da kunyar aikata abin da ya gada. Sai ake ba gargaɗi cewa to in ba ka da kunya ka aikata ba.
Suka kafa dalili da faɗin Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani cewa i'malu ma shi'tum inni bima ta'maluna basir. Kaga Allah yake cewa i'malu ma shi'tum, ko aikata abin da kuka ga dama, yake faɗa wa kafirai ko inni bima ta'maluna basir, ku je ku aikata abin da kuka ga dama, ni mai gani ne cikin dukkan ayyukan ku. Kaga nan ba ana ba da umarnin aikata aikin sako ne ko shirka ko kafirci ba, kamar ana ma gaske ne kuma ana ma gargaɗi da cewa kar baka saki jiki, akwai tanadi mai girma wanda ake a kanta. Da kuma faɗin Ubangiji da yake cewa fa'budu ma shi'tum min duni, ai ku je ku bauta abin da kuka dama ku ba da baya, ba dai an muku wa'azi ku kidi ba, to ku je ku bauta wa abin da kuke so. Ko kai yanzu kana wa yaro faɗa in yaki sai ka ce to shike da kai abin da kake dama. Kana ba shi umarnin ƙara kan gari ma ne? Ba kana ba shi umarni ya ƙara kan garewa ba, a'a, kana ƙara yi mata tahzir ne akan dai ya gyara, kar ya shagaltu da abin da yake aikatawa mara kyau. Kullum kana faɗa, kullum kana faɗa, an kiji, to je ka yi abin da ka ga dama. Ai ba umarni ba ne, tahzir ne, ƙara kaurara gargaɗin ne kake gare shi ko je ka yi abin da ga dama tun da baka ji. Kaga ba kana umarta su zai je aikata ba. Fa'budu ma shi'tum min duni, ku aikata, ku bauta abin da kuke so kuma da bayan Allah yana umarni da abota wani Allah ne? Kaga ba haka ba ne ko? Sannan kuma i'malu ma shi'tum, ku je ku aikata abin da kuke so, ni bi ma ta'maluna basir. Ba ana ba ku umarni cikin aikata dukkan ayyukan sako ba ne duk girman sa. Hasali ma ana gargaɗin ka ne gabanin aikata ayyuka na sako. Kaga shi a nan irin wanda suke da zantuka na manyan bayin Allah su gutsiri kalma su ce ga abin da shi wane ya ce ko ga abin da malam wane ya ce, ba za a fassara gaba ba. Idan aka ɗauki wannan ayar aka ce fa'budu ma shi'tum, wanda yake bautar abin da ya ga dama, yana bautar gunki, yana bautar wani Allah ba Allah, idan ka ce ya bari sai iya kafa ma hujja da Alƙur'ani, ya ce ai Allah ne ya faɗa Alƙur'ani, ya ce fa'budu ma shi'tum, ko Allah ne ya ce ku bauta wa abin da kuke so, ya tsaya iya nan, ya za ku yi da shi? Alƙur'ani ya kawo, amma idan ya ɗauko ayar gaban da ko ta bayan ta zance ya cika, za a gane ba Allah yana ba da umarni a bauta wa waninsa ba ne kuma da bayansa. Ina fatan kuna tare. Allah ba yana ba da umarni a yi bautar wani Allah ba ne wanda ba Allah ba. A'a, kamar ana maka tahziri ne wajen kaucewa hatsarin bauta wa wani Allah wanda ba Allah. Sai Allah ce fa'budu ma shi'tum, ku bauta abin da kuke so. Sannan kuma da Allah ya ce a'malu ma shi'tum, nan ma ana gargadan ka ne da ƙauracewa bautan wani Allah wanda ba Allah. Da za ka kafa hujja da wannan, ka yanko iya wannan i'malu ma shi'tum, sai ka ce ku kuna wahal da ni, ina abin da na ga dama, ina nishaɗi na, kamar masu rawar TikTok, kamar masu abubuwan da ba su dace ba. Idan aka ce su bari, idan suka yanko iya wannan ƴar kalmar suka ce Allah ya ce i'malu ma shi'tum, kai kuma za ka hana ni bayan Allah ya ce ku je ku aikata abin da kuke so? Ba aya Allah ba ce? I'malu ma shi'tum, ku je ku aikata abin da kuke so, sai mutum ya yanko iya nan ya tsaya, akwai mai hana shi? Kaga sai a ce to me Allah ya ce a gaban wannan kalma, sannan kuma kafin kalmar me Allah ya faɗa. Saboda haka idan za a kafa hujja da wani littafi da wani magabaci cikin shehunai na kowane fanni, kana yanko wata 'yar kalma a ce ga abin da aka ce a littafi kaza, ga abin da shehi wane ya ce, ga abin da ƙudubi wane ya ce, a'a, kafin wannan kalmar me ya faɗa, sannan bayan ya faɗi wannan kalmar me ya faɗa. Ai abin da yake biyo bayan zance yana ƙara wa zance ma'ana, kuma yana fassara ma'anar zance, ko ba haka ba? Yanzu misali sai mutum ya ce wa ɗansa, ni ba ruwana da kai in ba ka yi kaza ka yi kaza ba. Kana da hujjar cewa ɗan babansa ya yi bara'a da shi? Za ka iya cewa to ai babanka ya ce ba ruwansa da shi, amma bayan ya ce ba ruwana da kai, me ya biyo baya? Ya ce in ba ka yi kaza ba ka yi kaza ko? To sai a duba na yi ko ban yi ba. Sai aka duba aka ga na yi. Kaga ashe ba mai hujjar da zai ce baba na yi bara'a. Ya ce in ba ka yi kaza ba, ba ruwana da kai daga yau. Ba mai hujjar kafa ba hujja akan babanka ya yi bara'a daga sai an tuhumi aikin ka an ga ka daina ko baka daina ba. Saboda haka ba a ɗaukar littafin wani magabaci a gutsiri wasu ɗan kalmomi Mun gane ko? A ce ai ga abin da suka ce, kamar yadda wani ɗauko Kashiful Ilbas da shi Ibrahim, ya ce wai shi Ibrahim ya raba Allah uku. Saboda ya ce wai maratib ya a cikin da yake magana akan wato maratib tauhid, da ya kawo tauhid al-mubtadi'in da rababen yadda wato matsayin muƙami na tauhidi yake ga dukkanin kowane ɗaiɗaikunmu, sannan kuma da ma'anar wanda suka raba tauhidi gida uku: tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat. Sai ke wato muƙarana wannan magana tare da cewa shi ba cewa yanqasimu tauhid ila salasati aqsam ba. Mun gane ko? Maratib ya ce martaba. Yanzu kai mutum ne, ni mutum ne, amma akwai inda za mu je martabobin mu su bambanta, tare da cewa kuma sunan mu mutane ko? A aje ka a first class, ni kuma aje ni a second class, wani a kai third class, ko ba haka ba? Martaba kowa zai tsaya gurgudan matsayinsa. To haka a tauhidi yake, yadda matsayin ka kai wajen sanin Allah, akwai yiwuwar ni matsayina bai kai haka. Kai ma kila akwai wani a gabanka, shi ma na gabanka akwai wani a gabansa, ni ma da dare da kai na a mukamin da nake akwai wani a bayana, ko ba haka ba? Ba ga sahabban manzon Allah da suka rige-rige wajen neman yaddan Ubangiji ba? Har Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana da manzon Allah ya umarni da abu da sadaka, kowa ya kawo abin da za a gina addinin Ubangiji. Umar ya ce yau kam Abakar sai na haɗa kafaɗa da shi ko na tsere ba. Sai da ya raba dukiyar duka, sai ya kawo rabi, duk abin da ya mallaka daidai da daidai sai ya kawo. Manzon Allah ce me ka bar wa iyalanka? Ya ce ai daidai na raba, na kawo rabi da bar wa iyalai na rabi su amfana. Umar a ransa yana jin cewa ai abin da ya ko Abubakar. Sai ga Abubakar ya zo, ya ce me ka bar wa iyalanka da ka kawo wannan? Sai ce na bar musu Allah da manzo, ba abin da na bar musu sai Allah da manzo. Kaga a nan Abubakar sai ce kai yau da ya sallama martabar ya san ta Abubakar din ta tafi cikin ƙarfin imaninsa. Shi imani yazidu wa yanqus, yana raguwa yana tawaya. Dole wanda ya tsere maka ya tsere maka kowane abu. Yanzu akwai mutumin da bai taɓa riƙe 10,000, yau da za ka ba shi 10,000 kuma zai iya yin kyautar 5,000 a ciki. Wani kuma yana da miliyan 1 ba zai iya ba da 5,000 da yawa. Ni na san mutumin da ba shi da garantin samun 500 ko 1,000 a wuni, amma wallahi a sanin da bar da kusacin da muke da shi na mu'amala, da zai iya samun 1,000 kuma zai iya kyautar 700 a ciki. Zai iya kyautar 700 a ciki. Zai iya kwana uku bai riƙe 1,000 ba, amma in ya sami 1,000 zai iya kyautar naira 700 a 1,000. Ni na san shi, yau ba mun haɗu da shi. Ga ƙarfin imanin sa ya kai wani kuma ya samu wanda zai ce ai ce ba ne ba ne ba za ka je ba ga abin da gida zai rage gidan ka ke rabi ko. To haka duk abin da wani yake ba za ka iya, kamar yadda duk yadda kare da kanka abin da kai wani ko ba zai iya ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka idan za a faɗi magana ko a yi fakkin magana, a ɗauko ta gaba ɗayanta, a ɗauko ta gaba ɗaya sai a yi tahlilin ta, a warware ta. Amma a gutsuro zancen mutum, misali kamar mutum yana cikin wa'azi ya isar da sako, sai a gutsuro wata kalma cikin a ce ya ce kaza, sai a hukunta shi da abin da a ɗauko full karatu a ji mai maganganun su suke wani ma'ana suke kunshe da ita, ko ba haka? To haka sha'anin addinin musulunci yake. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin mun fahimci sako mai girman gaske. Na farko, hadisin ya koyar da muhimmancin kunya. Ya fassara mana hadisin da yake cewa al-haya'u min al-iman, kunya tana daga cikin cikon imani. Sannan kuma ya nuna mana kunya tana daga cikin abin da ke ƙara wa ɗan adam kima. Kunya tana daga cikin abin da take cika kamalar mutum. Duk wanda ya rasa kamala, ya rasa mutunci, ya rasa wata martaba, da ka bincika kunya ce ya rasa. Ba wani aikin sabo da ɗan adam yake aikatawa a doron wannan duniyar wanda sanadin aikata wannan sabon ba sanadin rashin kunya ba. Kowane sako ne.
Duk girmansa za a ga sanadin aikata shi sanadin rashin kunya. Idan mutum ya sha giya ya fito yana tangaɗi, mai kunya ko rake ba zai sha a kan titi. Mai kunya ko rake in zai sha sai ya koya in dai mai kamala ko. Amma ga mutum yana tafiya kamar raƙumi ya ɗan kai sama yana gabtar da rake, ina kamala ne? Rawa yana ha, kaga ya zubar wa kansa kamala da kansa ko. Raken kayan marmari ne mai daɗi, amma ka ɗan koyar da shago ka ɗan je wani waje ko in matsayin ka ya kai. Amma in kai ba gobe zai ka tara bakin titin ga gabtar a salamu alaikum da sallama ma mutum ba zai iya amsa ba. Kaga kamala ta rabu, amma ba a ce ya aikata rashin kunya ba, amma ya rasa kamala ko. Amma akwai wanda kuma idan ya sha rake akan titi shi ya yi rashin kunya, ya zubar da kamalarsa, ko ba haka ba? Akwai wanda ko a yanzu misali sai a ɗauko kamar sarki ko wani babban malami cikakke ko wani ɗan siyasa mai kamala, sai ya zo kan kujerar mulkin ofis ɗinsa yana shan rake a kan kujerar mulki. Ai na ga a ranar za a tsige shi. Ko wani abu da shugaban ƙasa ya sai da 'yan jarida suka ta haɗawa shugaban ƙasar Najeriya, saboda ba matsayinsa ba ne. An zo an yi taro, sai ga ciyaman fati ya shigo, Ganduje. Da Ganduje ya shigo, kowa sai ya miƙe, sai ya zo kan kujerarsa, sai aka tsatsaya. Shugaban ƙasa da kansa sai ya zuro hannu, jama'a, sai ya zuro hannunsa, sai yake dukan makafin ɗin gaban ciyaman fati, ya ji wai tana yi. Shugaban ƙasa ba shi kansa bai da Najeriya ba, ya san ba abu mai gari, shi kansa ya san babu wani abu mai garanti a Najeriya. Shugaban ƙasa guda sai ya zuro hannu sai yake haka, ya ji wai makirfon ɗin da ciyaman fatin zai yi magana da shi yana yi. Idan ka nama da masallaci muku sai mun hura ko in dai har shugaban ƙasa makirfon da za a kai shi fada shugaban ƙasa a yi magana bai wuce amar haka ba. Ka taɓa ganin bature ya yi haka zai magana? Kawai da ya miƙe bar zai fara magana ko, "Good morning, my ladies and gentlemen." Haka suke budewa ko, sun san komai normal ne, amma mu sai an hula. To aka ce shugaban kasa guda yana zuro hannu, ba mukaminsa ba ne, ya zo da girman kujera. In ma ana shakkun ba aikinsa ba ne a taɓa wannan abin, ko ba a gabansa ba, akwai mutum ɗaya tsakanin sa da ya zuro hannu ya haka, ya ce ka mulki ya zo har yan jaga biyu. Wani wanda ya san mulki ne, wallahi ko ba ta yi ba zai motsa, ko ba ta yi ba zai motsa. Kamar labarin da ake bamu, ba mu san ingancinsa ba tun muna yara ko, in ana faɗan jarumta ta sarkin Kano Ado Bayero da jarumtarsa da kare martabar mulki, dan cewa ya shiga mota ya mata ya riƙe hannunsa haka sai aka rufe. Wai karku ce a cikin littafin da gani, wai ne aka ce Ado Bayero wai bai yi magana ba tun daga Gumel har aka zo kan ko hannun ƙarfe ne shi kawai. Amma dai ko kan babawa ce matsayin Ado Bayero yadda ya kare martabar kujerarsa, da ba yana ɗan ƙarin gishiri gishiri ko. Aka ce har aka zo Kano tun daga Gumel an rufe mar hannu, bai ce wayo Allah hannuna, har aka zo aka buɗe aka ga hannun da jini. Wannan dai an girmama kujerar, an duba girman martabarsa da kamewarsa da kamalarsa da yadda baya wasa da girman kujera ɗin. Kuma aura ɗin hakan ya faru, kamar shi a ɗin ya ce wish Allah a gaban mutane ɗin, za a ga cewa ya raura kujerar ko ba gaba ba dai da ke daga baya ya jinya ne. To haka ake so duk wata alfarma idan an baka ita alfarma sunanta alfarma, amma ba ta zama cikakkiyar alfarma sai wanda aka ɗora kan alfarma ya girmama alfarma ɗin. Shi za a ke cewa a rarrabe tsakanin girman kai da girmama kai. Akwai abin da ake cewa girman kai, akwai abin da ake cewa girmama kai. Yanzu idan mutum ina jin haushi ko riga ka saka sabuwa ga wanda zai cewa da girman kai ne da shi, wallahi ba wani girman kai rigar kai yake jiwa haushi. To wannan yana daga cikin girmama kai ba girman kai ba. Kar ka sake wa mutumin da zai rena ka ya taba ma alfarma damar da zai rena wannan alfarma.
Ka tsare shi, ba girman kai sunansa ba, girmama kai sunansa. Duk wanda ka san in ka saki jiki da shi zai rena ka, kana da wata daraja da Allah ya baka amma shi zai ja wannan darajar kasa yana neman dalili, to girmama kanka, kanka ba shi dama, kanka ba shi dama. In wani ofis ne da shi, kanka je ofis ɗinsa. In wani sarauta ce da shi, kanka je fadarsa. In wani dukiya ne da shi, kanka je gidansa. In kun haɗu, in ya ba sallama ka amsa ba, in ka fara ganin sa kamar sallama. In ka sake ka bashi dama zai rena ka. Amma wanda ya san martabarka, ya san mutuncinka, shi kuma saki jiki kai mu'amala da shi. Idan ka wulaƙanta wanda yake girmama kai, ke ganin mutuncinka, shi kuma a ran kayi girman kai, baka kyauta ba. Duk wanda yake ganin martaba kai, yake ganin alfarma kai, yake ganin mutuncinka, to akwai haƙƙi a kansa, a kanka nasa, wanda yana buƙatar ka martaba shi, ka girmama shi, shi ma kai masa at-taqdir bayan yayi maka al-ihtiram. Amma wanda bai san ihtiram ba ko bai san taqdir ba, ba buƙatar ka kaddara shi ko kai masa ihtiram shi ba. Yadda ya ɗanɗana ma ka ɗanɗana masa, baya cikin layin girman kai. Wannan hadisi ya koyar da mu kare martabar kai da kulawa da sha'anin kunya. Tun ya zama mai kunya, kar ka zo ka buɗe wando a layi ka kama fitsari a tsaye, wannan rashin kunya ne. Al'ada ma ba ta yarda da shi ba. Duk abin da al'ada ta yaƙa ya kake ganin an shigo da shi musulunci. Ko ba za ka tsuguna ɗin, karka yayi al'auran ka tsakiyar layi. Nabi ya tsawatar lokacin da ya wuce ta kabari wanda ake azabtar da su mutum biyun nan, ya ce ba ana azabtar da su ne da wani abu mai girma ba, ya ce illa iyaka ba sa susu al'aurarsu idan za su yi fitsari, suna tsugunawa a bakin titi su yi fitsari ta ko'ina kawai su kunna su ake al'aurarsu. To su ne ake masu azabar kabari. Da mutumin da yake yin fitsari ya bar guntun fitsari ya taɓa wandonsa ba tare da ya tabbatar da fitsarin ya gama fita ba, shi ma yana sabbaba azabar kabari, in ji magana. To kaga shi kunya tana da alkhairi. Duk mutumin da yake ganin martabar kansa, yake kiyaye martabar ƴaƴansa da ta surukansa da ta abokanansa, ba zai sha giya ya zo na tangal-tangal a layi ko kuma ba zai je ya aikata abin da zai gadar da abin kunya cikin zuri'arsa ba, ko ya bi ƴaƴan mutane ɗan mata, ko ya bi ƴaƴan mutane ɗan maza, ba zai wannan ba. Zai haƙura da iya abin da Allah ya halatta masa, saboda mai kiyaye kunyar sai ya kiyaye kunyar iyalansa. Ina fatan mun gane. To wannan hadisi ya koyar da mu sanin mutunci da girman alfarmar kunya. Sannan kuma ya ƙara tsawatar da mu da iya ya karantar da mu da ƙwarewa wajen mu koyi yadda za mu rarrabe zance. Idan an yi zance, kada ka fahimci zance kawai ji ɗaya na farko. Duk magana da aka maka, juya ta a ƙwaƙwalwarka ka gane ina ta dosa. Kar ka bata ta yi gabar ka bata ma'anar yamma. Idan an faɗa ma magana, ka samu al'intiba, kana so ka ga me ake nufi da magana, don kar ka aikata sabanin abin da ake nufi. Da za ce fasda ma shi ita, ka ce an ce in aikata abin da nake so, shikenan. Ka ɗauka umarni ne wanda yake mutlaki. Mun gane ko? Akwai wato azzammu a cikin al'amru ma azzammi. Umarni ne wanda yake kunshe da zargi ga wanda yake hannuwa da abin da aka hane shi. Ina fatan mun gane. Hadisi na gaba, hadisi na 21. An Abi Amr wakila Abi Amrata Sufyan bin Abdullah الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. Wato Abu Amrata ko Abu Amrin shine wanda ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sunansa wannan kinayarsa, alkunyarsa ne Abu Amra, Abu Amr ko Abu Amrata. Ana ce shi Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi, wato dan kabilar su Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ne, sahabi wato tabi'in nan mara daɗin labari. Abdullah bin Sufyan, wato Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Ya musulunta ne tare da ainihin Taron wasu jama'a da suka zo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka musulunta, kuma yana daga cikin waɗanda bayan sun musulunta suka kyautata musuluncinsu. Ya musulunta ne a lokacin da aka yaƙin Hunain. Bayan an yaƙi na Hunain, shi Abu Amrata ya zo ya musulunta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato an rawaito wa anhu auladu Asim wa Abdullahi wa Alqama wa Amr wa Abu Hakam. Ɗansa shi ne, ‘ya'yansa su ne suka rawaito hadisi daga gare shi. Daga cikinsu akwai Asim, akwai Abdullah, akwai Alqama, akwai Amr, akwai Abu Hakam. Su ne wanda suka rawaito wannan wato hadisai daga gare shi. Sannan waɗanda suka rawaito hadisi a nan sun kai kusan mutane, abin da aka rawaito daga gare shi a hadisai ne guda biyar wanda aka rawaito daga shi wato Abi Amr ko Abu Amrata Sufyan bin Abdullah. Yace wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ce, ya Rasulullah, kulli fil islam qawlan, ka faɗa min wani zance a cikin wannan addini na musulunci wanda la as'alu anhu ahadan ghayrak, wanda bayan kai ba zan ƙara tambayar wani ba. A faɗa min magana da in ka faɗa min zan gane ta, wanda ko bayan wani lokaci ba zan kuma tambayar wani ba. Sai manzo Allah ya ce da shi, kul amantu billahi summa istaqim. Ka ce ka yi imani da Allah sannan kuma ka samu istiqama. Kaga ashe cewa na yi imani daban, samun istiqama daban. Akwai abin da ake ce al-istiqama. Bayan ka musulunta shi ne amantu billah ko? Sannan sai ka samu istiqama. Wannan istiqama din tana ƙarƙashin abubuwa da dama. Daga ciki akwai abubuwa guda uku, su ne ƙarƙashin al-islamu, al-iman, al-ihsan. Ana samun istiqama. A ƙarƙashin al-islamu ana so cin abubuwa guda uku. A ƙarƙashin al-imanu ana nan ma ana so cin abubuwa guda uku. A cikin al-ihsan nan ma za ka ciro abubuwa guda uku, babu lokaci. Abubuwa tara ake so a samu sannan a samu al-istiqama. Ina ba ta mun gani. Su ne wanda Allah yake faɗa a cikin Al-Qur'ani, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al-mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Shi ne al-istiqama bayan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wannan shine amantu billah. Al-istiqama, sai ka samu istiqama cikin addinin musulunci. Dukkan abin da umarni ya zo daga musulunci kai ka bi wannan umarnin. Duk abin da hani ya zo daga musulunci ka hannu da wannan hani. Sallah akan lokaci tare da jama'a, azumi cikin watan Ramadan da cika sharuɗansa, zakka ga ma'abota dukiya idan dukiyar ta kai nisabi, hajji ga ma'abota aikin hajji. Dama kuma an samu ne tauhidi da kuma mai arkanul iman, imani da Allah da manzanninsa da mala'ikunsa da littafansa da kaddarar safara ko baka, da kuma imani da ranar alkiyama. Isani kuma shine ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. In kai ba a ganinsa, ai shi yana kallon ka ko? Ka samu istiqama ko? Lokacin da mutum yake walwala shi kadai a waje, yakan sha bamban da lokacin da yake zaune a gaban babansa ko malaminsa ko wani shugabansa daga cikin shugabannin addini ko shugaban mulki. Shi da kansa ba sai an ce bar kana wuri kaza ba, shi da kansa kawai jikin ya saba. Duk yadda mutum yake cikin balagana da ya ɗaga kai ya ga malaminsa sai ya nasu ko? Ba sai an ga jikin kawai ya saba. In na ga malam kawai in nasu, saboda ba wasa. Ko in na ga baba ko mama in nasu, ko in na ga alan guru ko honorable in nasu, saboda ba wajen wasa ba ne. Ko in na ga alƙali ko ɗan sanda. Ko da yadda mutum yake rawa kai da an ce ga sojoji, ya san kuma ya canje shi da kansa jikin zai gane, musamman lokacin COVID ko da.
Da ka wuce ƙarfe 4 ko ƙarfe 6 da an ce sojoji sun fito, ba sai an ce ka gyara yanayin da kake ciki ba, kai da kanka za ka gyara. Ka san cewa an samu canjin matabbata ko? Wai dan tasiri ne yake wa'azi, yana wa'azi, yana zage-zage, yana zage-zage. Sai sojoji suka wucewa, suka ce kai bana dan ubanki mun dawo mun same ki zaki ci ubanki. Suka wuce. Ina sai to ya jama'a musulmi, wayannan shegu su ne mala'ikun duniya, wanda ga za mu masu biyayya mu tashi ba dan muna jin tsoron su. Ya ce wannan shegun su ne mala'ikun duniya, ba za mu tashi ba don jin tsoron su ba. Ya tattare fitilar ruwansa ya tashi. To shi da kansa ya gane ko? Saboda haka bari a ce to kuma Ubangiji wani ɗin misali ne, bari a ce ma Ubangiji mahalicin ka wanda ya halicce ka daga babu, ya samar da kai, ya ma lafiya, ya baka hankali, ya baka ilimi ko? To ya kuma in an ce ga ka ga Ubangiji, to misali ne. Ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, idan mutuwar su zo da suka da wannan sifa ne, tatanazzalu alaihim al malaika alla takafu wa la tahzanu. Da mutum wanda ya samu imani da istiqama, da mutuwarsa ta zo, sai mala'ikun rahma su sauko masa, a nuna ma hoton aljannarsa, a nuna ma hoton matarsa na aljanna, a nuna masa dukkan abubuwa na alkhairi kafin ma mala'ikan mutuwan ya zo. Su wannan mala'ikun rahama sun zo sun mantar da shi dukkan wata damuwa. Idan ‘ya'yansu yake tunani, sai a ce ka ga rayuwar ‘ya'yanka bayan baka ne, sai a hasko man gaban rayuwar ‘ya'yan. Ba dai ko da burin uba ‘ya'yansa ba ko? To sai a ɗauko rayuwar ‘ya'yan ta shekara 50 ko 60 a gaba, a ce kar ka damu, ga yadda za su kasance, Allah zai kula maka da su. Dama Allah ya alƙawari zai kula da ‘ya'yansu al'ambari. A nuna mar rayuwar ‘ya'yan tun kafin a cire ransa, a nuna mar makomar dukkan zuri'arsa, sannan sai a hasko mar gidansa na aljanna, sai a haska mar matansa na aljanna, da ni'imomin aljanna, kuma sai mala'iku su ringa rarrashinsa. La khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim alla takhafu wa la tahzanu. Kar ka ji tsoro, kar ku ji tsoro, kar ku ji tsoro, kar ku bakin ciki, daga bakin ciki ya kare. Kar ka ji tsoro, ga gidanka, ga matanka, ga 'ya'yanka bayan baka, ga inda zaka zauna, kar ka ji tsoro. Allah ta kafu wala tahzanu. Abshir bil jannati allati kuntum tu'adun. Kai bishara ga aljanna, ga aljanna. Za ga wani ya mutu yana far'a yana murmushi da yawa. Ba na aka turo hoton wata yarinya wacce ta bar abin mamaki, bidiyon yana yawo. Babanta ne kullum ya kwanta bacci sai ya dinga mafarki da yar, tana cewa a canja mun makwanci, a canja mun makwanci, na kusa da ni azaba ake ba saboda baya kula da sallah. Yanda ake bar azaba yana damuna, ba na jin daɗi, ba maka canja mun wajen masauki. Sai da ta shekara 4 a haka ne, kuma wani bidiyon yana nan yana social media. Uban da abin yana mishi yana gani a wani ya ce to a ce a tona a gani. Akwai yanzu haka a waya na bidiyon ana tono hoton yarinyar, karamar yarinya, wallahi ga ta hada kwalliya, kamar an shafa mata kwalli din, kamar an mata makeup, ƙarshen kwalliya ne kenan inda ka san an mata makeup ne na aljanna ba, original makeup ko ga ta nan cikin wai wai shekara 4 ko nawa ne, ko duk kafarin bai lalace, kuma ga fuskar kamar tana murmushi. Aka tona wani waje aka canja mata mafarki, ya gaskata mafarkinsa. To haka za a ga in wani ya mutu, za a ga yana murmushi, yana farin ciki. Duk yadda mutum ya kai ga jinya ta bashi wahala ta canja mar kamanni, in mumini ne da ya mutu sai kun ga sifarsa ta dawo mai kyau. Wallahi na gani da yawa, na gani da yawa. Akwai bawan Allah nan, Malam Mu'awiya, ranar Alhamis ana gobe zai rasu. Muka je muka ziyarce shi da safe, muka gaishe shi. In ka san shi ba za ka gane shi ba, ya canja, ya canja kala, kamar ba shi ba, ya rame sifarta. Washe gari ran Laraba, ran Juma'a da safe ya rasu. Da na zo kan gawarsa sai daga kuma ya dawo irin yadda yake da.
Yadda ka san an yi murgyaran fuska ya mutu. Fuskar ta yi kyau, kamalarsa ta dawo, kamar za ka ce tashi mu tafi tashi. Allah ya dawo mata da kamalarsa. Wannan jinyar da ya kuma ta taɓa lafiyar ta kauce. Ko ba haka ba? To duk mumini duk irin jinyar da ya idan ya mutu sai kaga sifarsa mai kyau ta dawo. To haka Allah ya yi wannan. Shi ne manzon Allah ya bar wannan wasici. Yace idan ka ce kayi imani da Allah sai kai istiqama. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka daina ƙarya, ka daina gulma, ka daina munafurci. Duk abubuwan da babu kyau ka kaurace su ne istiqama. Duk abubuwan da suke masu kyau sai ka aikata su ne istiqama. Da sauran yawan zikirin Allah da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tsaya a nan. Bayan wannan akwai sako da zan isar na dole, wanda sako ne daga gaba yanzu lokacin da zan ce in samu lokaci in aika saƙon, amma da sai in ce ya fi dacewa in yi shi kasa a cikin gida ko a voice ko na abu. Wannan sako shine a madadin maulanmu a Sheikh Ibrahim ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato Alai Shehu, muna amfani da wannan dama muna miƙa saƙon haƙuri da lallashi ga hadara ta Khalifa Sheikh Muhammad Al-Fatih, Khalifa Sheikh Muhammad Ibrahim, sakamakon wani sako da wasu suka juya saƙon daga asalinsa suka kai shi a juye, wanda manufar shi Ali Shehu shine ziyara ne kawai. A zo a yi ziyara, a haɗu, a yi zikiri, a ambaci Allah, a yi addu'o'i, a tashi. Ba shi da wani hadafi bayan wannan. Kuma an yi a Katsina sati 2 da ya wuce, an yi a Kano sati 1 da ya wuce, shi ne sai ce to satin nan da yau ba dan ya tafi Kaula ba jiya, akwai ɗan shi Ibrahim da ya rasu, Sheikh Muhammad Al-Aqib, shi da ya rasu Bauchi ya tura shi ce je ta'aziyya a janaza da shi, yau aka yi sutura da shi a Kaula bayan Juma'a. Sai ce to na Yobe da Borno, ya ce duk abin da za a yi na alkhairi a Yobe, ya ce in dai akwai gidan Shehu Gibrima bai dace a je wani gida a yi ba matuƙar ga gidan Shehu Gibrima. Sai ce a ko'ina muna yi a birnin jihar, ya ce amma saboda girmamawa da karramawa da hadarar Shehu Gibrima, wannan taron za a yi shi a Guru a zamanin Shehu Gibrima. Suka tattauna kuma da ɗaya daga cikin ƴaƴan Shehu Gibrima shine Sheikh Muhammad Munir, wanda da shi suka yi ta magana bayan mun samu maganganu daga bakin Sheikh Munir, wanda shi Sheikh Munir kamar Sheikh Ibrahim yana ba shi sako ne zuwa ga Khalifa, dan Sheikh Munir bai sai zaka daura abu a zawiya ba sai da izinin Khalifa. Kaga duk abin da aka faɗa wa ɗan sako ana tunanin ya isar inda aka isa. To sai aka samu kuma aksi Sheikh Munir tafiya ta same shi ba tare da ya isar da wannan saƙon Khalifa ba. To mu kuma mun ga magana da Ali Shehu ya ba da umarni a sanar da cewa za a yi taron nan a yau. Kuma shi ba cewa a yi taro gangami ko a gayyaci gwamnati ko na ba, ɗan uwa mu ne a je a haɗu a yi zikiri a tashi a yi addu'o'i kawai. To sai aka sanar cewa yau za a yi. Muridai, ka san muridi daban ɗalibi daban. Muridai sai suka ɗauki wani abu sai suka canja mar ma'ana, suka samu khalifa suka ce gashi za a yi wani abu ma ba ma da sanin sa ba, aka canja ma'ana. Dole ne kana shugaban al'umma a ce za a yi abu a gidanka baka sani ba ka ji ba daɗi, dole ne, dole ne. Yana daga cikin abu mai girma a baka haƙƙi a matsayin ka na jagora. Wannan abu sai ɗan fusa da Maulana Khalifa an ba shi abin a juye, kuma tare da cewa su sharrin muridan da suka kai saƙon ne suka juya abu. Duk da haka muka je Guru muka haɗa shi Halifa da shi Ibrahim suka yi magana, aka ce ba komai shi kenan Allah ya kai mu lokaci. Muka samu shi ɗan uwan Khalifa ya tura wajen wakilinsa muka magantu da shi muka dawo. Bayan nan kuma aka ci gaba da cikin magana kuma wani abin da shi Alai Shehu bai san da shi ba, mu wakilan Alai Shehu a nan ba mu san da shi ba, aka ci kurkuɗa magana aka kai ta har yasa kuma ake maganganu marasa daɗi wasu daga cikin mu. Ba ka mu ne muna ba da saƙon haƙuri da shi Maulana Khalifa da sauran duk wanda abin ya bata masa rai. Abu na gaba kuma shine muna nasiha ga ɗan uwa muridai su ji tsoron Allah, su daina ƙoƙarin haddasa fitina tsakanin mutane biyu wanda asalin alaƙa su soyayya ce.
Asalin mutum biyu ko a ina wanda asalin abin da ya haɗa su alkhairi ne, a yi ƙoƙarin ɓata wannan alkhairi. Idan aikin alkhairi kai a zahiri ba sa ɗauka su je su nuna wa manya, sai shehi ko khalifa ko waye ga abin da wane na alkhairi ba sa faɗa. Amma idan kai kuskure sai su juya ko kuma su juya alkhairi zuwa kuskure domin su haɗa fitina. To muna kira gare su wato su ji tsoron Allah wajen yaɗa irin abubuwan da suke haddasa fitina tsakanin shugabanni manya. Kai ko da ma a ƙananan mutane ne abin da ya haɗa fitina ba shi da alkhairi. Akwai wanda suka saki bidiyoyi suna faɗi maganganu da yawa wanda na tabbatar akwai cikin maganganun da wanda shi ya bidiyon ya faɗa wannan maganar, ko kalifa ya ce ai magana ce a bisan da taro ba da yawunsa aka yi wannan magana. A ce taron zikiri na Allah, khalifa gaban Sheikh Muhammad Al-Fadi ya ce yayi bara'a da taron zikiri, wallahi ba zai faɗi wannan magana. Wannan dai daga bakin mai faɗa ne. Ibn Salama ya ce akwai wasu mutane daga Gashuwa, wakilan Ali Ibrahim, wasu daga Guru, wasu daga Damatu, yake cewa wai ana gargaɗi. Suka ce an ce za a zo a yi gurbi ko kaza. An ce ana gargaɗi. Saboda haka yi ƙoƙarin janye wannan kalaman nasa shi da cewa yana gargaɗi din. Saboda manya biyu idan suna tattaunawa ƙanana su koma gefe. Ba a sakin harshe cikin mutuncin kowane mai mutunci. Ana neman albarkar masu daraja domin kare ka'idan nan da shi Ibrahim ya faɗa a cikin Ruhul Adabi, yana cewa walasta fi aqsi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tuslihu. Karkashin dawaman tuslihu duka irin wannan girmamawa din tana a gaban. Kuma shi bai kara faɗa cewa mu'azziban li ahlihi jami'an lafiya wal qasabu kun mudi'an. Muzantu masu girmama ahalin wannan tafiyar baki ɗaya. Yace ballantana ma a ce khasatu su ne khalifofi da shehunai da sauran dukkanin mukaddamai suna da haƙƙi mai girma. Saboda haka a daina kausa magana idan ana yin ta da babban mutum, a ringa yin ta cikin ainihin laushin harshe da ainihin girmama. Saboda haka muna kira da ɗan uwa a ringa yaɗa alkhairi shine kishiyar sharri, a daina yaɗa sharri shine kishiyar alkhairi. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya zauna da mu lafiya. Kuma abin da zai baka mamaki, abin da yake ƙara bani mamaki, mu musamman ƴan ɗariƙa, idan abu ya faru da wani ɗaya daga cikin mu, mun fi ɗaukar abin da zafi mai ta faɗa da junanmu. Amma idan wani ne wanda ba a cikin jama'a kuma sai ya sha salai ba mai kula shi. Me yasa mu da aka gina mu akan soyayyar juna sai mu fi girmama rigimar fitina tsakaninmu? Ba ma yi wa juna afuwa, kuma yi wa juna afuwa cikar ka'idar musulunci. Amma ɗan uwanka kaɗan wani ma yana takama da wani surkulan sai ce sai na jibe shi, sai na bar kaza, sai na bar kaza, saboda shi ya more surkulle ko. Amma wani kuma zai zo busa lasfika da sunan wa'azi, ya zagi babanka, ya zagi kakanka, ya zagi malamin babanka, ya zagi malamin kakanka, kuma ba ruwanka da shi ba, za ma ka kula shi. Ga wanda kuma shi in ka ji ya busa lasfika zai yabi babanka ne, zai yabi kakanka ne, zai faɗi alkhairi ga iyayenka ne, amma kuma kullum shi kake so kai sharri. Wanda kuma zai busa lasfika ya zagi babanka, ya zagi kakanka, ba ruwanka da shi. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta bayan Allah. Saboda haka ne a taƙaice shi ne da ina da wani waje da zan isa da saƙon nan, da ina da lokacin da zan isa da shi da gaggawa a yau, da ba zan yi magana a nan ba. Amma saboda ina son saƙon ya isa da gaggawa a yau, to ba inda nake da shi da zan isa da saƙon illa wannan muhadara ne. Saboda haka Allah ya kiyaye mu, dukkanin shegunanmu da iyayenmu da malamanmu, muna masu fatan alkhairi. Muna fatan Allah ya ƙara masu lafiya. Allah ja da kwanan mu baki ɗaya da mu da su. Allah ya ba mu ikon hidimta wa addinin musulunci baki ɗaya. Mu a tafiyar mu ba kowa muke kallo ba, mu musulmi muke kallo. Musulmi kawai ka ce ke musulmi ne, mun ka sallame mu. Ba romo a ce kai ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala ne ko ɗan shi'a ne ko ɗan ƙur'ani. In ka zama musulmi mu ka ba mu haƙƙin mu na wajibi. Da ka zama musulmi haƙƙin mu na wajabci ka ba mu, kuma dole kamar manzon Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da ya lissafo a ƙarƙashin hadisin umirtu an uqatila nas ko ai a ƙarshen hadisin ya ce fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum ko. Da mutum ya shaida da Allah ɗaya da Annabi Muhammad manzon Allah ne, Ya ba wa mutuncinsa kariya, ya ba wa addininsa kariya, ya ba wa dukiyarsa kariya, ya ba wa jininsa kariya a wajenmu. Da ka ce kai musulmi ne, ba za mu zage ka ba, insha Allah. Da ka ce kai musulmi ne, ba za mu zubar da jininka ba, insha Allah. Da ka ce kai musulmi ne, ba za mu ci mutuncinka ba, insha Allah. Ba ruwanmu da sai ya zama mazhaban mu ɗaya, ɗariƙar mu ɗaya, aqidar mu ɗaya. In dai ka ce musulunci, ai mun haɗu a abin da shine ɗaya kawai, Allah ko. To zaka ka je ka bauta Allah da fahimtar ka kawai. Zaman ka musulmi, ka fanshi mutuncin ka mu a wajen mu. Zaman ka musulmi, ka fanshi jinin ka a wajen mu. Zaman ka musulmi, ka fanshi dukiyar ka a wajen mu. Sai dai abin da kamar ba za mu ƙwace ka ba, za mu cuce ka ba. Allah ya taimake mu mutu a irin wannan ɗabi'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallallahu alaihi.